Bara in rinƙa yabansa a cikin TikTok haka ina ta faɗan shi. To shine mun ƙarya, ashe ba kai ni zai ba. Manaja na yi min faɗa, iyayena sun min faɗa, ƴan uwa sun min faɗa. Sun ce tun na abu ya fara ci gaba, to a yi haƙuri a watsar a daina. Ina ta Indabawa, Indabawa, ko da kyamara aka ɗora min sai na faɗi Indabawa. To tun a nan na shiga ranta. A Indabawan nan za ta iya aikatawa ta aure ni ɗin. To don dai kin san maƙiya sun shiga tsakaninmu ni da Indabawan. Sai a yanzu ma Ubangiji Allah ya shirya mu ni da ita.
So ba irin barin iya comparing kaina da
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina
Sun mun magana a waya ka zama abokin ba.
Suka neme mu.
Na je na ci wani.
Da can da ina baya na yi amfani da madaras. To isa wannan sunan na Ɗan Milik ya bi ni har duniya ta sanni a haka. Wani ma bai sanni da Idris ɗin ba sai dai Ɗan Milik. Kin ji dalili.
Wace kalar milik kake sha?
Kalar milik ɗin da nake sha madarar Sukudayin.
Ina fada dai yanzu an ajiye ta ko kuwa yaya?
A tintintini an ajiye ta. Manaja na yi min faɗa, iyayena sun min faɗa, ƴan uwa sun min faɗa. Sun ce tun na abu ya fara ci gaba, to a yi haƙuri a watsar a daina saboda rayuwa. Na ce ni kuma in Allah da na bari.
Muna ganin ka a manhajar TikTok. Me ya ja ra'ayinka ka tafi can?
Eh, akwai lokacin da wani ya min alƙawarin zuwa Saudiya. To sai na ce bara in rinƙa yabansa a cikin TikTok haka ina ta faɗan shi. To shine mun ƙarya, ashe ba kai ni zai ba. To ita Ummu Sabirin ƙungiya ce. Ita ce to ta biya wa Ɗan Madara, ta biya mai biza zai je Saudiya da izinin Allah. Yadda aka
Ta haka ka je Saudiyan, kai ka kai kanka ka ce musu kana son ka je Saudiyan ko kuma su suka neme ka a nan TikTok?
A'a, su suka neme ni. Ina ana duba TikTok ma aka ga ita Ummu Sabirin ɗin ta turo da biza. Ta ce duk ina Ɗan Madara yake a nemo mata shi.
To da ka je Saudiya sai kuma can muka gano ka da kai da Salma Indabawa wadda kake yawan faɗanta a TikTok. Tukunna menene tsakaninku da Salma?
Eh, gaskiya tsakanina da Salma tamkar a ce wa da ƙani ne. Tunda tun kafin in je Saudiya idan muna live haka tana shigowa. Ina ta Indabawa, Indabawa, ko da kyamara aka ɗora min sai na faɗi Indabawa. To tun a nan na shiga ranta. To kuma da Allah ya kai ni can sai ta yi da ta neme ni ta san inda nake, shine muka rinƙa wannan abubuwan da ita.
Kana so ka ce mun babu soyayya tsakaninku da ita?
A gaskiya ni da ita sai dai ƙauna, amma babu soyayya, saboda yadda ta ɗauke ni tamkar ɗan uwanta jininta. To isa sai ka ga ni ma bana furta mata kalmar soyayya, amma Salma Indabawa ta yi min hidima fiye da yadda ba kya tunani a Saudiya. Ta kula da ni sosai, isa ba zan taɓa rabuwa da ita ba har mutuwa.
Idan ba za ka taɓa rabuwa da ita ba, me zai sa ka furta mata kalmar soyayya?
Eh to ai wannan kin san comedy ne. Shi ne yasa ake furta mana, nake furta mata nake cewa ina son ta. A cikin comedy ne wannan dan saboda a yi wasa a yi dariya.
Da ka je Saudiya ta baka kuɗi ka yi jari, me ka yi da su yanzu da ka dawo Najeriya?
Tabbas ta bani kuɗi har da kayayyaki. To da na ga da in sa kuɗin a gaba in lalata su, kin san mahaifina ya rasu ya bar min gida. Sai na ce to bara in gyara gidana da su. Saboda in suna hannuna zan iya lalata su. To sai na juye wa gidana sai na gyara shi tsaf. A yanzu haka akwai 'yan haya a ciki.
Wace ce ta taɓa ganin ka a TikTok bayan Salma ta ce tana son ka?
Akwai Zuli. Akwai wannan.
So na aure nake nufi.
So na aure?
Eh.
A to gaskiya in dai wannan ne suna da yawa. Sai dai kin san ba a san zuciyar mutum ba.
Eh.
Amma idan ina TikTok ko ina live, ko dole ta shigo za ta ce min tana so na, ko wacce tana so na. Kin ga ba zan iya tantance wadda take ƙaunata ba.
Me yasa a cikinsu ba za ka ɗau ɗaya ba tunda an ce baka da aure? Ka yi wuf da ita.
Gaskiya ba Gaskiya ba ni da aure. Ni dai na zura ido ne na gani.
Na bawa Allah zaɓi, Allah ya zaɓa mu mafi alkhairi.
Baka taɓa bin wata ba a TikTok ɗin ka ce kana so?
Ni ban taɓa bin wata ba na ce ina so in banda Aisha Umaira da Indabawa.
To su zaka iya auren su ne wannan?
A'a, zan iya mana, tunda abu ne na musulunci.
To ka aika mana daga gida.
To ai na gaya miki ba uwa babu uba a tare da ni.
Amma ai kana da dangin uwa da na uba.
Ina da su wallahi. Duk ina da su.
Yanzu idan Aisha Humaira ta fito ta ce za ta aure ka, za ka biye mata?
Eh. Eh, in ta ce tana suna ta auren zan iya biye mata. Zan ce ina son nata. Amma ni a tunanin da nake yi gaskiya Aisha Umaira ba lalle ba ne ta ce tana so na da aure. Sai dai ta furta kawai a baki.
To ita fa Indabawa ɗin?
A Indabawa nan za ta iya aikatawa ta aure ni ɗin. To don dai kin san maƙiya sun shiga tsakaninmu ne da Indabawa. Sai a yanzu ma Ubangiji Allah ya shirya mu ni da ita.
Me ya haɗa ku faɗa a kwanakin baya da Indabawa?
Eh, kin san da ina Saudiya a can na yi alƙawari in Allah da na daina sha. Ta ce ka ɗaukan mun alƙawari ka daina sha. In ka daina sha ni ma na dawo Najeriya za mu yi aure. To ina dawowa su kuma magauta suka buga mata waya wai na dawo sha. Kin ji dalilin da ba ta kira na yanzu.
Baka dawo sha ɗin ba ne aka yi maka ƙarya ko ka sha ɗin aka faɗa?
Ina ban kwata-kwata ma ban sha ba. Tun da na dawo. Tun da na je na dafa ɗakin Allah na gaya wa Allah. In Allah da shi kenan na bari.
Menene sana'arka?
Sana'ata ina harkar kwadrin ne haka, kamar sai da lemuka haka da fiyo haka. Freezer haka dai a waje ɗaya. Ita nake yi.
Yanzu idan aka baka jari me za ka ɗaukaka sana'arka da shi?
In aka ban jari zan ƙara ɗaukaka sana'ar da nake da ita. Ina samu a kai, ina samun na abinci a kai har in samu in yi wa wani kyauta. To kin ga har na samu wannan jarin ni kuma zan
Kana yin kyauta kenan?
Ina yin kyauta mana. Ni kuma zan bunƙasa wajen in Allah ya yarda. In na bunƙasa shi to sai ki ga tafiya ta tafi. Babu yanda Allah bai iya ba.
A baya ka ce mana ƙauna ce tsakaninka da Indabawa, a yanzu kuma ka ce ta ce za ta aure ka.
Eh, gaskiya ne, da can a baya ƙauna ce sosai. To ni a zuciyata har ga Allah ina son in aure ta. To jin ta faɗi wannan kalmar ta ce ƴan uwa ne ba magana aure. To ni ma isa ne na haƙura a zuciyata.
To ka ce mana kana da manaja. Ba kai kake kafa waya ba kamar yadda zaka ga wasu suna yi ana ɗaukan, ko kuma aro wayar kake yi a wajen manajan naka? Ya dai abin yake?
Gaskiya ba ni ba ne da wayar, manaja na ne da waya. Rabi'u shi yake da wayar, shi ne manaja na. Shi yake mun komai saboda wancan tsohon manajan tsakani har ga Allah ya zalunce ni.
Me ya yi maka?
An aiko an tutturo mana da kuɗaɗe ya cinye, an bani kwantina ya sai da ita, banda kuɗaɗen da aka rinƙa turowa duk ya cinye. To shine sai Allah ya turo min Nasiru yake biya min buƙatuna, shine yake ɗauka na muke yin posting tare.
To wane kalar comedy kake yi a TikTok ɗin?
Kalar comedy ina yin su, ina
Ko za ka iya gwada mana?
Ko wanne kalar comedy ai ina yin su da yawa. Ga su nan barkatai. Kamar wanne iri kike so?
Gwada min ɗaya daga ciki wanda ka fi riƙewa, wanda ka fi iyawa, wanda kake so a zuciyarka.
Wanda nake so wannan shine ai na ma'aiki ne. Wanda zaki ji ina cewa ka ce annabi, ka tashi ka ce annabi, ka tsaya kai bokoko. Ga ka nan a gefe, to duk kin ji irin su ne wa'annan.
To bayan wannan fa?
Sai la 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 na karya da maltina. Kin ji bi kenan.
To ba za a yi mana na uku ba?
To ai in aka ce za a ci gaba da yi.
A dai yi guda uku A dai ƙara mana guda ɗaya.
Za a jima ana yi. To ai dole sai director na, manaja na ya bani dama, to shi ne yin ƙara. Amma ni wanda suke a kaina gashi ne muke su.
To wanne za ka yi wa Dala FM?
Dala FM ai ina son Dala FM sosai.
Fiye da yadda ba kya tunani. Isa har na ce ni ma zan zo Dala FM, amma ina shigowa can na ga wani tsoho a can da wata ƙato gora, wai ni zai ce in fita, ni ina Eh, ina celebrity, wai fita.
Bai san ɗan madara ba.
Na ce me? Na sa kore ka. Sai ga wani ce ɗan madara ne, ba shi ya shigo kawai, na shigo. To inda Dala ta min kenan, kuma ba zan daina son Dala ba in Allah ya yarda, saboda mutanen da 'yan jarida na cikin Dala suna burge ni, ba ruwansu da girman kai, ba ruwansu da ajiji da kai, su kowa nasu ne mutanen Dala.
To muna godiya.